الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah madaukakin sarki yake faɗa dangane da sha'anin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara musu yadda. Yake cewa wasabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar, Allah iya be su waɗanda suka yi hijira tun daga farkonta na cikin muhajirai da ansar, Allah ya yabe su. Yake cewa su ne waɗanda suka bi shi da kyautatawa, suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yadda da shi, ya yadda da su. Don haka Allah ya tanadar musu aljanna wacce take ƙarƙashinta wato ƙoramai take gudana, za su zawama a cikinta. Lalle wannan wato gwaggwaɓan lada ne mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku zagi sahabbaina. Tabbas lallai idan ɗayan ku da zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu a matsayin abin ciyarwa, wato na dinare, ba zai kai kwatankwacin rabin abin da ɗayansu ya ciyar ba. Komai ƙanƙantar abin da sahabi ya ciyar a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa daidai da irin kwatankwacin abin da musulmi a yau zai yi ba. Ya ku bayan Allah, wannan huɗu ba tamu ta yau wani yanki ne daga cikin rayuwar mafi falala cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shine Abdullahi bin Uthman, wanda aka fi yi masa wato alkunya da Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Abdullahi bin Uthman bin Amir, wanda kuma ake masa laƙabi da mai gaskiya, Allah ya ƙara masa yadda. Kuma ya kasance daga cikin tsatso mai albarka. Hakanan ya kasance shi a karan kansa sahabi ne, mahaifinsa sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Hakanan kuma ɗansa Abdulrahman sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Hakanan jikan Sayyidina Abubakar wanda ake kiransa da Muhammad bin Abdulrahman, shi ma sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Don haka tsatso ne mai albarka, tsatso ne mai falala, mai daraja, wanda tarihi bai taɓa sanin irin shi ba. Kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da hadisi daga Anas, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya hau dutsen Uhudu da shi sai na Abubakar da Umar da Usman, Allah ya ƙara musu yadda. Sai ya girgiza da su haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya kai Uhudu, ka tabbatu, ka tsayu, babu kowa a kanka sai Annabi, sannan sai mai gaskiya sai na Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, sannan sai shahidai guda biyu, sai na Umar da sai na Usman, Allah ya ƙara musu yadda. Sai na Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, shi ne farkon wanda ya musulunta daga cikin maza. Kamar yadda amma da yake rawaitowa yake cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato a farkon musulunci kenan, babu waɗanda suka bi shi suka yi imani da shi sai bayi guda biyar, sai mata guda biyu, sannan kuma sai namiji guda ɗaya, shi na Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da shi. Ya ku bayan Allah, ku sani cewa lallai sai na Abubakar shine mafi falalar sahabbai. An rawaito daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa mun kasance idan aka ba mu zaɓi a cikin mutane gabaki ɗaya, kuma zaɓin nan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato yana raye kenan, wa za mu zaɓa? Yake cewa muna zaɓar sai na Abubakar ne, Allah ƙara masa yadda. Sannan mafi biyowarsa shine sai na Umar, Allah ƙara masa yadda. Sannan sai na Uthman, Allah ƙara masa yadda. Allah ƙara masa yadda ga baki ɗayansu. Haka Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. A cikin wani lafazi yake cewa mun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma daidaita wani ɗan adam a kan sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yadda. Wato babu wanda yake zai daidai da shi, shi shi kadai ne wanda zai biyo bayansa shine sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, sannan sayyidina Uthman. Hakanan kuma muke barin al'amarin cikin sahabbai, ba ma fifita wani a cikinsu. Daga sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa na kasance mafi yawancin lokuta nakan ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji wa? In ji Sayyidina Ali, Allah ƙara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yau da gobe, na tafi ni da sayyidina Abubakar da Umar, na shiga ni da sayyidina Abubakar da Umar, na fita ni da sayyidina Abubakar da Umar, kamar da Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Allah ya ƙara musu yadda. Hakanan kuma dangane da kariyar da ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Bukhari ya fitar da hadisi daga Urwa bin Zubair, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa na tambayi Abdullahi bin Amr.
Wane ne ko kuma menene mafi tsananin abin da mushrikai suka yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na cutarwa gare shi? Sai ya ce wata rana na ga Uqbatu bin Abi Mu'aytin ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai ya dora rigarsa a kansa, akan wuyansa, wato ya shaƙe shi shaƙa mai tsanani, har sai ga sayyidina Abubakar ya zo ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wannan cutarwa. Yake faɗin kwatankwacin abin da Allah yake cewa: shin za ku kashe wanda ya ce Ubangiji na shine Allah, kuma haƙiƙa ya zo muku da wato dalilai bayyanannu wanda ya kamata ku yi imani da shi? Ya ku bayan Allah, ku sani cewa daga cikin irin abin da za mu fahimta sannan kuma za mu yi aiki da shi, wato mu ɗosana, watakila mu kwatanta cikin ayyukokin sai na Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance yana yawan gaggawa cikin aikata dukkanin alkhairat, dukkanin wani alkhairi yakan yi gaggawa aikata shi. An karɓo hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wata rana an wayi gari yake cewa: wane ne yau ya wayi gari yana mai azumi? Sai kai koyi ne sai na Abubakar wajen yin azumin nafila. Sai na Abubakar, duk a cikin sahabban Annabi babu wanda ya tashi da azumi a wannan ranar sai shi na nafila. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wane ne kuma a yau ya je bi janaza, wato gawa aka yi mata wanka, aka yi mata likkafani, aka yi sallah, aka je makabarta, aka binne, aka dawo? Wane ne wato ya halarci wannan abun alkhairi na samun lada? Sai na Abubakar ya ce: ni. Babu wani a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci, a wannan rana da ya halarci janaza idan ba sana Abubakar ba, Allah ya kara masa yadda. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wane ne kuma a yau a cikin ku ya ciyar da miskini mabukaci? Sai mu yi koyi, ka yi koyi ne koyi da sai na Abubakar, Allah ya kara masa yadda, mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wane ne ya ciyar da miskini mabukaci a yau? Sai sana Abubakar ya ce: ni. Babu wani wanda aka samu ya ciyar da wato abin ciyarwa a wannan rana sai shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa: wane ne kuma ije ya ziyarci mara lafiya a yau, ya duba shi a matsayin haƙƙin da musulmi yake da shi akan ɗan uwansa musulmi? Sai na Abubakar ya ce: ni. Babu wani wanda aka samu idan ba sai na Abubakar ba, Allah ya ƙara masa idda. Annabi tsiya da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: babu wani ɗan adam da waɗannan abubuwa na alkhairi za su haɗu a kan shi a rana ɗaya face sai ya shiga aljanna. Wato don haka kenan mu kwatanta irin waɗannan abubuwa ko ɗaya ko biyu daga ciki a cikin zamantakewar mu ta yau da gobe. Haka nan Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Haka nan kuma yana yin gaggawa ba aikata alkhairi a matsayin wanda zai aikata ba, a'a, hatta dangane da ciyarwa, kamar yadda ya gabata a cikin wannan hadisi da ya wuce. Hadisi ya tabbata daga Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu wata rana da mu yi sadaka. Wato haka nan ka riƙa wato lazimta wa kanka cewa za ka riƙa yin sadaka ko ba kullum ba, lalle yana cikin abun alkhairin da za ka riƙa aikatawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da su yi sadaka. Yace ikon Allah kuwa, in ji Sayyidina Umar, sai aka dace a wannan ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi sadaka, ina kuma da kuɗi a hannuna. Kaga kenan faɗuwa ta zo daidai da zama. Da aka ce fa wafaqa zalika malan indi, aiko ina da kuɗi a wannan lokaci. Fa qultu yawma, sai ce to a wannan ranar kuwa, tun daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shelanta, ina so in ga na riga sai na Abubakar na yi wato ciyarwa da tafi tashi yawa ko tafi tashi girma. Da haka sai ya ce sai na raba wannan dukiyar tawa gida biyu, abin da yake da shi a wannan rana. Ya ce sai na zo da ita gurin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Annabi ya ce da shi: to me kuma ka bawa mutanenka? Annabi bai san cewa ya raba dukiyar gida biyu ba ne. Da zai nuna maka Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai san gaibu ba. Sai na Umar ya ce da shi: na bar musu kwatankwacin wannan abin da na kawo maka. Wato idan 1,000 yake da ita, ya raba ta biyu, ya kawo 500 sadaka, ya bar 500 a gidan shi a yi cefa ne. Kuma a cikin ƙarƙashin haka ke nuna maka fiƙihu mai girma wanda yake bai kamata mutum ya bar gidan shi haka ba. Akwai irin tauhidin da wani ba za ka iya kwatanta irin nashi ba, amma shari'a musulunci tana buƙatar wato ka bar gidanka cikin yalwa. Haka sai na Umar, Allah ƙara masa yadda, ya aikata wannan. Ana cikin haka sai ga sai na Abubakar ya zo, sai ya zo da dukkanin dukiyar shi baki ɗaya, duk abin da yake mallaki a wannan rana.
Annabi shi ma ya tambaye shi sallallahu alaihi wasallam, me ka bar wa iyalanka? Yace na bar musu Allah da manzansa. Tauhidi kan tauhidi kenan. Na bar musu Allah da manzansa. Shi ya san cewa Allah ba zai tuwatar da iyalansa ba, Allah ba zai tuwatar da iyalansa ba. Shi yasa dukkaninmu, duk wanda yake so ya ji daɗin zamantakewa a gidan duniya, sannan kuma kada ka ji wa iyalanka tsoron talauci ko bayan baka nan, kai a kanan kanka ka zama mutumin ƙwarai na gari, sannan kuma ka tarbiyyantar da su akan turba ta addinin musulunci, insha Allah Allah ba zai tsoratar da su ba. Dan Allah madaukakin sarki yana cewa wa ammal jidar fa kana lil ghulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri dhalik ta'awilu ma lam tasti alaihi sabara. Duka wanda yake son iyalansa zama cikin aminci, wallahi ko bayan baka nan tsawon shekara 30 ka rasu, Allah ba zai tuwatar da su ba. Ka zama mutumin kirki na ƙwarai. Ta yaya za ka yi mutumin kirki na ƙwarai? Shine mai aikata alkhairi a cikin rayuwarsa. Ya ce na ban musu Allah da manzansa. Sai sana Umar ya ce to fa lallai an zo gaba, yanzu na sallama daga yau har abada ba zan yi ƙara tunanin cewa sai na riga ka na fi ka yin aikin wani abu na alkhairi ba. Wannan shine sai na Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Imamu Abu Dawud da Tirmidhi suka fitar da wannan hadisi. Haka nan kuma idan za mu iya tunawa, shi shi kadai ne ɗaya tilo sai na Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi hijira tare da manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Allah ya wato bawa annabinsa wato nasara, ya bashi kariya, ya bashi nasara lokacin da kafirai suka fitar da shi, wato ya yi hijira daga Makka zuwa Madina da shi da sani ya finani ɗaya biyu, shine sai na Abubakar, Allah ƙara masa yadda, har suka shiga cikin gari Hira. Sai na Abubakar, Allah ƙara masa yadda, da Allah ya ce idh yaqulu li sahibihi la tahzan, sai na Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi kada kai bakin ciki, ba za su riske mu ba, kafirai ba za su gan mu ba. Mai yasa? Inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allahi al-ulya wallahu azizun Hakim. Har sai na Abubakar, Allah ya kara masa yadda, kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da shi, yake cewa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idan da ɗayansu ya duba ƙarƙashin kafarsa da ya hango mu a cikin wannan kogo. Sai Allah maɗaukakin sarki ya kare su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, menene tunaninka ya kai Abubakar? Mutane biyun da suka kasance a guri ɗaya, na ukunsu shine Allah maɗaukakin sarki, lalle Allah zai ba su kariya. Don haka ya ku bayan Allah, mu sani cewa shi dai sana Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓe shi a lokacin da rashin lafiyar da daga ita manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tashi ba, ya koma zuwa ga ubangijinsa, ba zai iya jan mutane sallar jam'i ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓe shi sama da kowa cewa ije yi wa mutane sallah. Aka rawaito daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa lokacin da Annabi tsiya da aminci da bata a gare shi ya rashin lafiya, rashin lafiyar da a cikinta ya rasu, sai lokacin sallah ya zo, aka kira sallah, har aka tara sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fito ba. Da aka je gaba gare shi sai ce ku umarci Abubakar ya yi mutane sallah. Sai aka ce da shi ai sai na Abubakar mutum ne mai raunin zuciya, idan ya zo ba zai iya tsayawa a gurinka a matsayin liman yana tuna cewa kai ne babban liman kuma ya ja mutane sallah ba, zuciyarsa ba za ta iya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita musu umarce shi ya ja mutane sallah. Suka ƙara faɗa masa wannan kalma har aka yi sau uku. Ƙarshe dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku umarce shi ya yi mutane sallah. Wannan shine matsayi da daraja ta sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Ba shi take nan kaɗai daga cikin wato falala da darajarsa ba. Kusan abu na ƙarshe, idan ba za ku manta ba ku bayan Allah, akwai matsaya mai girma gwaggwaɓa wacce sai na Abubakar ya tsaya ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma tarihi bai taɓa sanin irin wannan lokaci, mawkifi, tsayuwar da aka yi ba lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, har ya kasance sai na Umar yana cewa bai rasu ba Waɗansu daga cikin sahabbai suna kan ra'ayinsa saboda ɗimuwa da suka samu kansu. Sai na Abubakar baya gurin, baya nan a cikin garin Madina, yana ɗan bayan gari. Lokacin da ya dawo ya samu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, bai saurari kowa ba, ya tinkari wato gawar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sumbace ta, ya ce: "Lallai tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ka rasu kana mai tsarki, kuma in dai irin mutuwar da Allah maɗaukakin sarki yake mutuwar da mutane ce, to lalle ka ɗanɗane ta kuma ba za ka tashi ba." Don haka sai na Abubakar ya dawo yau mutane wa'azi. Sai na Umar ya kasance kamar ba a saukar da wannan ayar da suna Abubakar ya karanta a gaba ga al'umma gabaki ɗaya ba. Ya ce: "Ya ku mutane, ku sani in Allah maɗaukakin sarki yana cewa innaka mayyitun wa innakum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taqtasimun." Lalle innaka mayyitun, kai ma fa mai rasuwa ne, mai bar gidan duniya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk an gama saukar da Alqur'ani, amma ba a fahimci me take nufi ba sai bayan rasuwarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah madaukakin sarki yake cewa: "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin." Ya ku yan uwa masu girma, mu sani lallai wannan ruwaya ce da Imam Bukhari ya fitar da wannan wato mawkifi mai girma na sayyidina Abubakar, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda. Na jawo hankalinmu ne bisa ga mu san kima da daraja da falala ta sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma a keɓance ta sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Duk duniya bayan fiye halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani mahaluki wanda ya kai darajar sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Don haka kada ku ruɗu da maganganun masu maganganu cewa waɗansu daga cikin sahabbai wai sun ɓoye cewa Sayyidina Ali ne zai zama khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma aka ba wa Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Wannan zance ba haka yake ba. Zance na gaskiya mafi daraja mafi falala a diddigiran duniya shine Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Allah Ubangiji ba mu dacewa mu yi koyi da su sahabban Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ƙarshe, a madadin malaminmu Malam Sunusi Adam, Allah maɗaukakin sarki ya datar da shi, muna miƙa gaisuwarmu ta rasuwar wato hajiya wacce take da aka yi wa babban dattijan a nan gari na Mariri, Sarki Sani. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mata. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yafe mata, Allah ya karɓe ta. Dukkanin abin da ta gabatar na alkhairi, Allah Ubangiji ya gafarta mata. Sannan kuma abin da ta kasa, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mata, Allah ya albarkaci bayanta. Muna miƙa gaisuwar mu, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mata. Haka nan ga mai girma ma dagaci, muna masa gaisuwa ta wannan mata, Allah ya gafarta mata, da dukkanin sauran musulmi da suka rasu, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Saura minti 2 ƙarfe 1. Abu na ƙarshe da zan magana a kan shi shine, dan Allah mu yi ƙoƙari mu ci gaba da addu'a. Wannan al'amari ya wuce dukkanin tunanin mai tunani. Abin da yake faruwa ko ya faru a Katsina na 'yan bindiga da suka shiga masallaci, mutane suna sallah, suka kashe su wajen sama da mutum 30. Wallahi Allah, ya ku 'yan uwa, abin da ke faruwa a Gaza ake tunanin a duniyar musulmai take ta magana a kan shi. Wallahi watakila da za ka bibiyi labarai da analysis na abin da ke faruwa a Najeriya, musamman a mu arewa nan, ko musamman waɗannan jihohi namu na Katsina da Sokoto da sauransu, mutanen da ake kashewa ko aka kashe, ba sai kai tunanin kamar ba haka ba, ya kusa mutanen da aka kashe a Gaza wallahi, ko sun fi ma al'umman mutanen Gaza yawa a nan gida Najeriya. Muna da ƙaramar Gaza a nan gida Najeriya. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Allah maɗaukakin sarki su kuma ya gafarta musu, ya yafe musu. Dukkanin kuma wanda yake da hannu a ciki, namiji ko mace, mai mulki ko mara mulki, ya Ubangiji Allah i mana maganinsa. Allah maɗaukakin sarki ya shirya da mu. Allah maɗaukakin sarki ya shirya da shugabanninmu. Allah ya gyara halayenmu, ya gyara halayen shugabanninmu. Allah ya ƙara damunan mu albarka. Allah ya ƙara rayuwar mu albarka. Allah, dan sunayenka da sifofinka, ya Ubangiji Allah, ka sa mu cika da imani, mu bar gidan duniya salin alin, muna masu imani da kai, muna masu imani da fiyayen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai mana dacewa da kalmar shahada. Allahumma izal islam wal muslimin Wa adhil shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadakal muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.